I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning. Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 5 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. Na ga na yi kuskuren faɗan kwanan wata, mutane da yawa sai jawabi suke ta a ɓangaren comment section suna cewar 4 ga wata, 4 ga wata. To ban tura ku kun je inda Allah bai kai ku ba, gashi 5 ga watan ta zo kuma mun tashi a matsayin masu rai insha Allah. Tabbas kuma a daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi kasani gasar cin kofin zakaru shine inda hankalin duniya yake, musamman yadda Liverpool ta samu nasarar murƙushe ƙungiyar ƙwallon ta Real Madrid wasa da suka murza a gasar ta cin kofin zakaru. Eh tabbas abin da ya faru kenan wannan karan, ka kalla na kalla kowa ya gani, Madrid sun sha wuya a wannan wasan ko shakka babu, inda Liverpool ya zama na cewar ta kwashi maki uku a cikin wannan kara. Yasa su Abba suka samu dama har kira na suke a waya suna ga mu a turo sitin ma, a turo sitin ma, nace to shikenan sitin za su zo. An ko ka game da fushin Erling Braut Haaland ni zan neme ku ba ku za ku neme ni ba. Har da su Buhari lafiye na ga maka da su Jamil bi Adam ana ta you will never walk alone. Nace to fa sun fara kwaso turanci, nace turancin da mu ba ya shi muka ku faɗa mana da Hausa mana in ba tsoro ba, mu san me kuke faɗa da gaske da gaske. To shine da amma kuna turanci ai kun saba a duhu ne. Za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wasa da ta samu nasarar doke Real Madrid da ci ɗaya tak mai ban haushi. Za mu dubi wannan wasan mu ga menene abin da ya faru. Shin ya aka yi ƙungiyar ta Liverpool ta samu wannan nasara, kuma menene matsalar Xabi Alonso da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a halin yanzu musamman a manyan wasanni? Za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya kafin mu nausa sansanin wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wacce ita ma ta samu nasarar doke abokiyar karawanta na wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slavia Praha da ci 3-0 a wannan wasan da suka fafata. Za mu dubi takaitattun bayanai da muke ɗauke da su daga wannan kara insha Allahu, tare da kalaman mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokacin. Kafin mu nausa wasannin da ake shirin fafata a ranar Laraban nan ƙwarai da gaske. Akwai jerin wasanni ko shakka babu, kasan Qarabag za su fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, za mu dubi wannan wasan. Kasan Manchester City tana tare da Borussia Dortmund, za mu dubi wannan wasan shi ma insha Allahu kafin mu karkare wasannin gasar cin kofin zakarun a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanan, ka kasance tare da ni kawai. Ɗauki ɗaiɗai za mu musu domin ganin cewar mun karkare su gabaki ɗaya. Kuma ba za mu manta da kalaman Cristiano Ronaldo ba, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal a daidai wannan gabar. Yayi bayani, Ronaldo ya daki tebura daban-daban, ya girgiza waɗanda zai girgiza, ya yi jawabansa hankalinsa a kwance, ya tashi ya tafi gida. Za mu dubi kalaman Cristiano Ronaldo musamman dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan gabar. Dan shugaban magoya bayan ƙungiyar IB shi da kansa ya zo ce Ronaldo ya yi jawabai akan manyu. Don Allah da Annabi suna dakon waɗannan bayanai, nake masa aiki na ne, bar ni kawai. Ka bar min ka zuba min ido, zan baka mamaki dangane da wannan al'amari. Kwarai ko da gaske mu tsinduma cikin faifan bidiyo kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tabbas su ne suka karaɗe gabas da yamma kudu da arewa wajen turo sakonninsu domin ganin cewar an taya su murnar nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Madrid a wasa da suka murza a karawar da suka yi a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Tabbas akwai saƙon Buhari lafiyayye na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ta shigo ƙwarai da gaske, yana ta bayanai in ga muku bayanai ke ta yi babu dare ma babu rana. Cikin dare ne amma har safiya ta yi yana bayani. Tabbas akwai saƙon Alkasim na ƙungiyar ta Liverpool wanda shi da kansa ya gaya min gaskiya ce bai yi tsammanin za su iya haka ba. Ko ni ban yi tsammani ba, maganar gaskiya. Ko ni ban yi tsammani ba, amma tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Madrid ta ji jiki a wannan wasa. Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe tabbas shine jagora na yan ada, ka san shi zakin kurra ne kuma jagora ne na yan ada a gabas zai makudu da arewa. Wai shi ya tura min kati ya ce in kira yan Madrid musu jaje. Nace to ai Buhari ba zan iya kiransa da katin waya ba, shine matsalar da aka samu. Amma tabbas shi ya ba da saƙon cikinsa, dan ni ma ban ga Buhari na wannan ba. Ya turo sako yake gashi sako a nema masa Buhari. Bari ka ji an ce waƙa bakin mu ita fi daɗi, bari mu ji saƙon Alhaji Aliyu Salamu ta katse zuwa ga Buhari lawan shugaban buga bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid.
Alhaji Naziru Jarmajo, barka da dare. An yi wasa, wasa ta yi daɗi. Muna gayyatar Buhari lawan shugaba ƙanina a nemo mana shi gobe da safe za mu dafa taliya da makaroni. To amma muna tambaya nama za a sa ko kuma a sa masa kifi dan yafi buƙatar kifi. Sannan akwai emtin shayi kuma akwai mai madara. To madara ta gari za a kawo ko kuma ta gwangwani? Allah nemo mana shi da sauran masu mukaman da muka sauke su.
Ina yi wa kowa fatan alkhairi, muna farin ciki, muna murna da wannan nasara da Allah ya ba mu mu 'yan Ingila.
To Allah ya sa a same shi, in Allah shine fatan mu kawai. In birnin Tripoli ba za a je, to sai a shiga, za mu sai dare. Duk da mun sani komai na iya faruwa, amma sai a sai dare kawai a ji a neme shi. Kwarai ku abin da za a yi kenan a daidai wannan lokaci dangane da al'amarin shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Eh, Allah ya kuɓutar da kai, shine kawai abin da za mu ce. Da kai da mutanen ka su Sani Finisha, su Ibrahim Dawakin Dakatan, mu sani ba ko yana nan ko ba nan, yayi tafiya ne. To shine ka san abubuwa haka suke. In ji Khalid na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ce shuru kake ji, wallahi na ga maka. Lissafi ya kwaɓe ne. Elias Awal ku korafi yake ta na cewar Alonso ba zai iya ba, Alonso ba zai iya ba. Nace la ilaha illallah. Mutumin da aka buga wasa 15 ya rashin nasara guda biyu a wasa 15 shine kake cewa ba zai iya ba. Wallahi dan manyoji kana wannan maganar sai ya naushe ka. Ruben Amorim shekararsa ɗaya a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ka san nasara nawa yake da shi ba a gasar Premier ta ƙasar Ingila? Wallahi nasara 12 yake da shi. Kai kayi nasara goma sha nawa uku a cikin wasa 15 a ƙasa da wata nawa kana ƙorafi. Yasa nace muku ƴan Madrid ba su da godiyan Allah, wallahi ku yarda da ni, ina ga muku gaskiya kenan. Billahi lazi wannan karawa wasa ne wanda ya kasance Liverpool ta fito da aniyar abin da take so ta a cikin wannan kara. Ba wani abu ba ne illa iyaka ya zama da cewa ta taka wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, musamman a duk lokacin da take da mallakin ƙwallo. In ta taka wuyan sai ta san yadda za ta yi domin ganin cewa ta binne ƙungiyar ta Real Madrid. Duk abin da suka yi ƙoƙarin yi a wannan wasan yayi, amma ban da zura ƙwallo a raga, saboda Madrid tana da wani hatsabibin mai tsaron raga wanda dama ba yau ba ne karo na farko da ya fara taka rawa a karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Liverpool a wasanni a gasar cin kofin zakaru. Dan Diba Kotuwa na ga maka ba ƙaramin hatsabibi ba ne, matsiyaci ne. Billahi lazi ya hana ƙwallayen shiga gabas da yamma kudu da arewa na ga maka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wannan karawa kai tsaye zan iya ce maka shine wasan da suka fi taka rawar gani a wannan kakan wasan. Shine wasan da ya kasance sun fito da aniyar abin da suke so su yi kuma suka yi shi ta hanyar da ya dace a cikin wannan wasa. Ka san bayanin da muka a faifin bidiyon da ya gabata, na bayani cewa idan har Florian Wirtz ya fara a tsakiyar fili to akwai damuwa. Arne Slot da yake yana da wayo sai ya shammaci kowa da kowa. Sai aji Cody Gakpo sai saka shi a gurbin Cody Gakpo ɓangaren wato wannan gefe ta gaba din ɓangaren hannun hagu. Shikenan. Ba ma wani dogon zance ba ne, ya ce Dominic Szoboszlai, Ryan Gravenberch da Alex McAllister ku jara gamar tsakiyar filin mu je zuwa. Lokacin da Jami B. Adam ya ga togar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool na farko da suka fito, tsinuwa dinga yau Arne Slot. A zuciya na nake a'a, ni na koyi hankali, idan mai horo su ya da tawagar sa ka jira ka ga abin da tawagar za ta yi tukuna. Baka san me suka yi a sansanin atisaye ba. Ka jira ka ga menene abin da zai faru. Idan abin da kake tunani ba shi ba ne faru, to tabbas a nan kana da damar da zaka iya sukan mai horaswa ka ce yayi kuskure. Yawwa, amma na ga maka Arne Slot a wannan karawa dole ne mu jinjina masa 100% saboda fa tabbas tawagar 'yan wasa da ya ɗiba sun taka rawa 100% a cikin wannan wasan. Kuma kaga ci gaba aka samu daga karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mutum ɗaya kacal suka sauya. Dan wasa Cody Gakpo ya fita, Florian Wirtz ya shiga cikin wannan tawaga. Kuma kaga rawar da Florian Wirtz ya taka a cikin wannan wasan, alijin Allah. Babana Florian Wirtz ya burge ni fa. In gama gaskiya kenan a cikin wannan wasa, tabbas dan wasa Florian Wirtz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool dan kuɗi, wani tabbas a wannan karan kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko shakka babu. Tun daga mintin farko dan wasan ya sa kuzari a wato ƙoƙarin da yake na ganin ya tallafa kungiyarsa ta yi wannan pressing a turance, ta tare ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sun hana su fito da ƙwallo ta hanyar da dace. Kaga inda suka dinga tafka kurakure. Florian Wirtz ya ba da guduma a wannan wurin, kuma an ba shi dama tare da sake shi ba tare da sanya masa matsin lamba na cewa sai ya tare gida ko sai ya wani abu wajen tare gida ba. Sake shi aka ce ya je abin da ya ga dama a cikin wannan kara ƙwarai da gaske, kuma shine abin da ya na ga maka duk wani abu da dan wasa Florian Wirtz a cikin wannan wasa tabbas abu ne wanda ya kasance ya ba da kuzari wa tawagarsa, ya ba da ƙwarin gwiwa tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ka san me kuzari 'yan wasan Liverpool suka saka a wannan wasan? Sun kawo ƙwarin gwiwarsu da kuzarinsu 100% cikin wannan wasa ko shakka babu, duk dai a yunƙurinsu na ganin cewar sun taka barkewar Real Madrid, kuma haƙarsu ta cimma ruwa saboda Madrid ta nuna ƙarar a fili cewar ba su da irin wannan kuzarin a tattare da su, ba su da wannan kuzarin a tattare da su. Kuma ɓangaren tsaron baya na Liverpool ɗin nan, na yi maganar su kafin wannan wasan, na ce karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa mun ga ɗan takaitaccen ci gaba, rawar da Ibrahima Konate ya taka, rawar da ɗan wasa Andy Robertson ya taka a wannan kara tare da Conor Bradley. Babana Vinicius Junior ban sani ba ya buga wasan nan ne ko bai buga ba. Ni tambaya nake da shi, ka gane ai. A bani an san wannan tambaya, Vinicius ya buga wannan wasan ko bai buga ba?
Kylian Mbappe, ka san me irin abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta yi wa kwanci, abin da Real Madrid ta yi wa Barcelona shine abin da Liverpool ta yi wa Real Madrid ita ma. Sun kulle dukkan wasu ƙofofi tare da gurabe da Kylian Mbappe zai gani ya taɓuka wani abin kirki ma a cikin wannan kara. A wani lokaci da tambaya na je kai ko dai an cire Mbappe ne, a bincika gani mana. In baya nan a gaya mana sai mu ga Xabi Alonso a sako shi a cikin wannan kara. Babu shi. Saboda me? Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool sun hana waɗannan ƙofofin, duk wasu gurabe da ɗan wasa Mbappe zai shiga an riga an kulle su baki ɗaya kirim. Van Dijk ya nutsu ya ja tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar Liverpool sun yi abin da ya dace. Kaga Ibrahima Konate da ƙwallo babu ƙwallo kagarwar da taka, in an samu ƙwallo zai ɗauke ta ya tafi da ita, in babu ƙwallon zai da a tare gida, duk wasu ƙofofi za a rufe su. Ni dai a cikin kaina ba zan iya tuna wani dama da Madrid ta yi ƙoƙarin zira ƙwallo bayan ƙwallon da Jude Bellingham ya kusa zira kafin hutun rabin lokaci. Maganar gaskiya, bayan nan ba wani abu da zan iya tuna. Shi yasa na duba bayanai da suka fito dangane da alƙalamin ƙididdiga wanda suke bayani kan wannan kara, sun tabbatar da cewa ƙwallon da ake tsammanin Madrid ma ta zira a wannan wasan, la'akari da damar da ta haɗa, 0.45. Yace to kaga an samu babbar matsala. Ita ko Liverpool tana da 2.58. Yace sun cancanci wannan nasara. Ba ma wani dogon jawabi, babu ma wani dogon zance gabaki ɗaya. Shine kawai zancen tsakiyar filin nan na ga maka ka wannan kakan wasan ban ga Liverpool ta taka irin wannan rawan ba. Billahi lazi. Jude Bellingham ya bata. Salon mai horo Xabi Alonso wanda muka lissafa shine abin da ya yi amfani da waɗannan 'yan wasa huɗu a ɓangaren tsare ba, 'yan wasa huɗu a tsakiyar fili da kuma biyu a gaba, Mbappe da Vini, amma haƙarsa bata cimma ruwa ba saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta zo da shirin da ya zama da cewa 'yan wasansa da yake tsammanin za su bashi gudunmawa da yake buƙata duk an kulle su, an hana su taɓuka wani abin kirki a cikin wannan wasa gaba ɗaya. Shine kawai abin da aka musu. Babana, maganar gaskiya shine Liverpool ta manta da al'amarin Milos Kerkez nan. Andy Robertson shine mutumin kawai. Maganar gaskiya kenan. Babana, Robo ya tsufa, amma kuma tsufar akwai gogewa a cikin ta wanda in dai ka kalli rawar da yake taka ka san cewa lokacin sa na zama abinci bai yi ba tukuna. Arne Slot haƙuri zai kawai. Ya kar kuɗi ne a banza ya ka dan wasan da tabbas a halin yanzu ba zai iya taka tare da Andy Robertson a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba. Ya aka nake manta da Conor Bradley ne? Dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din wanda ƙwarai da gaske ya ba da guduma 100% a cikin wannan wasan. Kai, na ga maka shekara guda kenan a daidai wannan lokaci tun wasan da ya murza kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wannan wasa shine wasan da ya taka rawa fiye da kowane wasa da ya murza wannan ƙungiya, sai yanzu kuma da ya ƙara tunkarar Real Madrid. Da alama kamar ya san inda lamban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ke a kodayaushe kira kawai ke suna ɗauka. Babana, da ba don Thibaut Courtois ban ga ma gaskiya. Da ba don Thibaut Courtois mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba, da yanzu wani zance muke a cikin wannan kara. Kai, Courtois masifa ne. Courtois masifa ne gaskiya. Courtois bala'i ne. Wallahi na ga maka. Wallahi zan iya tuna a cikin kaina kafin hutun rabin lokaci irin damammakin da Liverpool ta samu wanda ya kamata a ce sun zara ƙwallo a raga, amma Courtois ce ina ba zai yi ba. Ba zai yi ba ko na minti guda. Kaga ƙwallon da Florian Wirtz ya saro wa dan wasa Dominik Szoboszlai, wannan ƙwallon zare ne ba. Zare ne kai tsaye. Ko wani ƙwallo ma da dan wasa Muhammad Salah sai da ya jira ya karɓa ya waye waye kafin ya buga ƙwallon. Ita ma da bala'i ƙwallon aka ki bar ta shiga zare. Thibaut Courtois na nan ya tare gidansa da ga maka 100%. Suka Dominik Szoboszlai ya dirka ya dirka ina Courtois ce mun riga mun rufe ƙofa kirin, kuma babu wani zance da ya wuce illa iyaka kai haƙuri. Abin da ya ga masa kenan a wannan wurin. Amma kuma irin salo da aka samu a gasar ajin Premier tare da ci gaba da aka kawo wajen amfani da bugun kusurwa da bugun tazara a wannan gasa shine abin da ya taimaka Liverpool ta samu nasara a cikin wannan kara. Inda Courtois ya gama bala'insa sai aka ce to shikenan bari mu gwada su a wannan wurin mu gani. Kuma ka san maganan gaskiya shine karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico, gwagwarmayar da suka kina wajen amfani da irin waɗannan damammaki da abokan kara suke a saka ƙwallo a iska. Ana saka ta iska nace to ƙarshe yanzu kan za a binne Madrid alƙiyaman su ta tsaya wannan kara. Ana saro ta kuwa dan wasa Alexis Mac Allister ya dasa ta da raga nace shikenan. An kuma tashi a wannan wasan saboda ko na minti guda Madrid babu wani abin kirki da ka gani sun yi a cikin wannan wasan da za ka yi tsammanin suna iya warware ƙwallon. Duk da kowane mai horoswa zai ga maka ɗan wasa masu nagarta a kodayaushe ko ba sa ƙoƙari suna iya yi maka abin al'ajabi domin ganin cewa sun ceto ƙungiyarka daga wani ƙalubale da take fuskanta wani wasa. Amma wannan kara ba abin al'ajabi ba, ko aljanu za su koma na gaya maka kai madarasin cune kawai in gaya ma gaskiya. Saboda babu wani ƙoƙari wani abin kirki da ka isa ka gani kace sun yi maka baki ɗaya cikin wannan wasa. Thibaut Courtois ya tuna mana ne da shekara ta 2022 wasan ƙarshe a gasar cin kofin zakaru, karawar da ya ture ƙwallo har sau 9 Wanda duka ya kamata ce sun shiga ragarsa, ya tabbatar da cewa Real Madrid ta samu nasara a wannan wasa da suka murza kamar yadda ka sani. To a wannan karan ƙaryarsa tabbas ta ƙare. Ƙaryarsa shi ta ƙare, Allah ya kama shi. Aka zira masa ƙwallo a kuma ƙwallon da aka ci shi ma ya kamata a ce a turo, saboda yana wurin ƙwallon da zo ta wuce kuma ya kai hannu ma. Yawa ɗaya ɗan makarin kuma ɗan takaitacce ne, shikenan magana ya riga da ya gare. Suka tsinto kawai ƙwallo a raga na ga maka. Shi karan kansa Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana cewa abin da suka rasa a cikin wannan wasa shine wato ya nuna cewa suna da wani ɗan hatsari da tare da su, yake sun rasa wannan hatsarin gabaki ɗaya, kuma da wasu 'yan ƙananan abubuwa kamar yadda mai horasun ya bayyana shine abin da suka rasa a wannan karawa. Yake shi ba zai iya ɗora ƙorafi ko na minti guda ko laifi akan wani ɗan wasa ko tawagar ɗan wasan ƙungiyar ta wato Real Madrid gabaki ɗaya ba, kamar da mai horosun ya bayyana. Ya ce ɗauke wuta suka yi, haka ya faɗa. Ya ce ɗauke wuta suka ce kuma wani lokaci dole sai ka sha wuya kafin ka koyi darasi. Duk da na ga 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, Jude Bellingham abin da yake faɗa kenan, yana bayyana cewa tabbas Real Madrid darasi ya kamata ɗauka a wannan wasa. Shi ma Alvaro Carreras kusan bayaninsa kenan tare da Federico Valverde, captain ɗin ƙungiyar ta Real Madrid a wannan dare. Duk bayanin da suke kenan gabaki ɗaya ƙwarai da gaske dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai lokacin da suka sha kashi a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Na san mutane da yawa suna dakon yi bayani dangane da ƙwallon da ɗan wasa Aurelien Tchouameni aka tafka muhawarar ciwar bugun da kasi mai tsaron gida ne ko ba bugun da kasi mai tsaron gida ba ne. Na shirya muku ai. Ya na shirya zan yi bayani kuma yanzu yanzu ma kuwa. Yanzu yanzu ma kuwa. Alƙalin wasa ya ba da bugun tazara a wannan lokacin. E ka san an bayyana cewar Aurelien Tchouameni ya taɓa ƙwallo da hannu tunda a gaban alƙalin wasa akai, shi kuma ya gamsu a wannan lokacin Aurelien ya taɓa ƙwallo da hannu a wannan gurin. Shikenan sai ba da bugun tazara, shi yana tunanin a wajen akwatin yadi 18 ne. Na'urar VR sai ta kira shi, ta ce masa a wannan al'amari akwai lissafi ya kasu kashi biyu. In dai har akwai laifi a wurin da taɓa ƙwallo da hannu, to tabbas zancen shine bugun da kasi mai tsaron gida ne, dan Aurelien Tchouameni yana cikin akwatin yadi na 18. Abu na farko da suka tattauna kenan suka warware shi akai. Sai kuma aka shiga matakin to menene abin da yasa za a ba da bugun da kasi mai tsaron gida. Abin da suka yi guda ɗaya shine duba suka ga a ina hannun Aurelien Tchouameni yake a wannan lokacin. Shin idan bai saka hannunsa a wannan wurin ba, ina ne ya kamata a ce ya kasance hannunsa yana wannan wurin a daidai lokacin da aka bugo wannan ƙwallon? Abin da suka duba kenan, suka ce to hannun Aurelien Tchouameni bai isa ya kasance yana wani wuri na daban ba. Iyakacin wajen da hannunsa zai iya tsaya kenan wannan wurin. Kuma bai buɗe hannun ya zama da cewa ya ƙara jikinsa girma domin ya tara wannan ƙwallon ba. Ƙwallo ne ta zo ta same shi. Kuma an bayyana cewa a cikin bayanan da suka yi tare da lissafin da suka yi na yanke hukuncin wannan ƙwallo, sun yi ittifaƙin cewa ƙwallon ta taɓa ƙafar Aurelien Tchouameni tukunna kafin ta taɓa hannunsa. Bayanin da ya fito kenan daga rahoton alƙalin wasa kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Da ce to ko in dai ƙwallo ta taɓa jikin Aurelien Tchouameni kafin ta taɓa hannunsa, magana ya riga da ya ƙare. Magana riga da ya ƙare. Kuma ko ni lokacin da aka yi wannan al'amarin ana binciken na ce to idan Aurelien Tchouameni bai sa hannunsa a wannan wurin ba, a ina ake so ya kai hannunsa? Shine kawai tambaya na, a ina kake so ya saka hannun nasa? In kana da wani wuri da kake so ya saka shi kenan sai ka faɗa. Sai a duba gani to me yasa bai saka hannun a wannan wurin, bai dada hannunsa wannan wurin. Kuma da dada hannunsa wannan wurin, shin ya saka jikinsa ya girma ya zama da cewa ya hana ƙwallon wucewa? Shine tambayar. Kaga duk waɗannan lissafin in dai har gaskiya kake so a faɗa, tabbas alƙalin wasa da shi da na'urar biya hukuncin da suka yanke yayi daidai da wannan bayani gabaki ɗaya, kuma shine abin da yake rubuce a cikin littattafai na dokoki da kuma tsare-tsaren ƙwallon gaba. Duk da a lokacin da ake fafata wannan wasan, Mark Clattenburg, tsohon alƙalin wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, a gidan talabijin ɗin da ya sharhi a nan na kalli wannan kara, ya bayyana cewa shi bai gamsu wannan wato kashe wannan ƙwallo da aka yi ba bugun da kasi mai tsaron gida ba ne, ya ce bugun da kasi mai tsaron gida ya kamata a ba Liverpool. Shi kuma Lahoz, tsohon alƙalin wasa a gasar cin kofin La Liga, ya ce tabbas hukuncin da aka yanke shine daidai, shine kuma abin da ya dace, wato kashe wannan ƙwallo ya zama da cewa ba bugun da kasi mai tsaron gida ba ne, saboda yana ganin hannun Aurelien Tchouameni yana inda ya kamata ya zauna. Nace to ƙwallon ma gabaki ɗaya yanzu ta zama ruɗu gaskiya, maganar dokoki da tsare-tsaren nan kowa ma bai san me yake ciki ba. Wallahi daga baka kusan abin kawai na hannun alƙalin wasa ne da shi da na'urar biya, duk abin da suka kawai shine daidai. Gaskiyar zance kenan. Kwarai kuwa babu wanda ya sai ga maka ga takamaiman tsarin yana can yana rubuce ne a ajiye, amma kuma an zo a filin wasa alƙalin wasa abin da ya ga dama kawai shi zai. Wani lokacin kaji alƙalan wasan ma tsakanin su wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Sai dai Allah ya sauke kawai. Ƙwallon zamanin kenan, tunda an rubuta doka an rubuta bayani kan tabbas ba wani abu da ya rage illa iyaka shine kawai a ci gaba da tafka muhawara a daidai wannan lokaci.
Amma Liverpool ba ruwansu, duk wata muhawara da za a tafka a halin yanzu za su ce muka daga baki kenan. Saboda a ƙarshe menene faru? Sakamako ya shiga hannunsu, sun kuma samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. A kalaman mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, bayanin ya burge ni dan ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci tabbas babu wani ɓangare da ya kamata ya jinjina sai ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ya bayyana cewa tabbas yabo na musamman zai ba su bayan karkare wannan wasan. Yace ƙungiya da take ɗauke da 'yan wasa mutum biyu masu hatsari irin Vinicius Junior da Kylian Mbappe, wanda wannan kakar sun riga sun ba da gudunmawar ƙwallo 21 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yace to mataki na farko shine ka tabbatar da cewa kana zira ƙwallo, kuma tabbas ƙungiyar ta Liverpool ta hana zira ƙwallo, shi yasa a cewar sa suka samu nasara a wannan kara. Magana riga da ya kare. Conor Bradley ya aiki, aka ce Bradley da ya je gida da ya ciro kayan da suke aljihunsa har da Vinicius Junior a ciki. Yanzu ana neman yin da za a tura Vini ya koma ƙasar Spaniya ya kasance tare da tawagar Real Madrid su murza wasan su na ƙarshe kafin hutun wasannin ƙasashe kamar yadda rahotanni suka bayyana. To ka gani, irin waɗannan abubuwan suna iya faruwa dama. Suna iya faruwa. Dama kuma ɗayan gefen shiru ne, Camavinga shiriri tarsa kawai ya buga, bai ma san me ake ciki ba. Hasali shi ma Bellingham bai ta ganin ƙwallo kawai, al'amuran sai a hankali. Aurelien Tchouameni ma ba magana, duk shirman su suka buga ga maka. Militao kan ma ya buga wasan bai buga ba, Allah kaɗai san bar. Zaradin Husaini ma ina na gama. Gwamma gwamma Carreras ya ɗan yi aiki akan Mo Salah gaskiya. Ya aiki hatta Mbappe bai san me ba wannan wasan ga maka. Kawai ya buga ne har da gula ma ya bata. Sai can daga baya na gan shi nake kai wannan fa ashe yana nan. To wallahi Liverpool sun sa jiki ne kawai, sun sa kuzari, sun taka rawa. Shi yasa nace maka wannan kakan wasan wannan shine wasa da Liverpool ta taka rawa 100% a cikin sa, kuma wannan ana cewa shine wasa mafi kyau da wannan ƙungiya ta taka wasa ta hanyar da ya dace a wannan kakan wasan. Kaga Federico Valverde ya bayyana cewa yana ɗauke da rauni, kuma sai an yi masa gwaje-gwaje a ranar wato Laraban nan kafin ya sani ina ne zancen ya kwana kan al'amarin rauninsa. Kaga Trent Alexander-Arnold shi ma ya dawo ya shiga filin wasan, magoya ba sai ihu suke suna ta kururuwa. Nace sa abba kuma sun samu abin da suke nema, sun binne Trent Alexander-Arnold. Arnold ya sha wuya gaskiya. Arnold ya sha wuya 100% a cikin wannan wasan na ga maka. Saboda duk taɓa ƙwallonsa guda na fara nace mutumin da suka yi masa ihu lokacin da yake taka musu wasa ma bayan ya yanke hukuncin barin ƙungiyar, balle yanzu da yake murzali da wata ƙungiya, ai ya san abin shi ma kansa in har gaskiya zai faɗa zai ce yayi tsammanin haka. Kuma ga bayan ƙungiyar sun yi daidai, ba ruwansu, ya tafi kawai, ya tafi da tafiyarsa, ya kuma ba su haushi in haka su nuna takaicin sa karar a fili. Kai dai mu bar zancen, mu ajiye bayanai kan karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, mu nausa sansanin Arsenal, wasa da suke shirin ko wasa da suka samu nasarar doke Olympiacos da ci 3-0. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta ci gaba da jan zaranta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ga juyi gasar ajin Premier. Arsenal ta ci gaba da jan zaranta a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, saboda matsalar duk ba bambanci. Duk gasar zakaru, gasar Carabao, komai ta mai da shi kawai gasar Premier ne buga suke suna samun nasara cikin kwanciyar hankali. Arsenal kenan kwanakin baya bayan nan ina ga maka. Babu ruwansu, har yanzu ba a zira musu ƙwallo ba a gasar cin kofin zakaru. Kai ka yi tsammanin wani abu zai faru ne saɓanin su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slavia Praha? Wallahi ban yi tsammanin komai ba illa iyaka ma sai da in yi nazari kan ƙwallo nawa Arsenal za ta tsira. Akalla dai ko ba komai a wannan kara ƙungiyar ta Slavia Praha ta ba su matsala dan ta kai hararen zura ƙwallo har guda 8, uku daga cikin su mai tsaron raga ture. Nace to akalla dai waɗannan sun yi abin a ce to kun yi ƙoƙari gaskiya. Duk da ku yara ne dama a kun fito ne daga wata ƙasa wanda tabbas ana tsammanin ba wani rawa za ku taka ba, za ku tunkari ƙungiyar da ta fi ku ta komai ta ko ina ta fi ku. Komai da komai za a ɗauka nazari akai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slavia Praha ba ta isa ta taka tare da Arsenal a kowane mataki ba. Amma kuma Arsenal ta tabbatar mata da haka a filin wasa ko shakka babu, inda ta nuna mata bambanci 100% a wannan wasa da suka murza. A daidai zaɓi tawagar 'yan wasa mai nauyi, tawagar 'yan wasa mai kyau, ya hutar da Ebere Eze duk da haka ya saka Declan Rice ɗan wasa wato menene sunansa Ethan Nwaneri na ƙungiyar ta Arsenal a tsakiyar fili tare da Christian Norgaard. Hankalinsa a kwance, Bukayo Saka, Mikel Merino da shi da Leandro Trossard ba ma abin da ya dame su, ga Piero Hincapié a baya tare da Gabriel da shi da William Saliba da kuma Jurrien Timber. Shikenan sai aka je zuwa kawai da mai tsaron raga wannan David Raya. Ba wani zance ma na wahala, wanda ya nuna maka karar a fili cewar Mikel Arteta so yake ƙungiyarsa kawai ta binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slavia Praha a wuce wajen. Kuma shine abin da suka yi. Shi yasa ya burge ni, babu ruwansa, babu wani zance na maganar ɗan kafa ko shakka babu a wannan kara da suka yi kuma suka samu nasara. Magana ya riga da ya ƙare, abin da yake buƙata ya same shi ko shakka babu a cikin wannan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san me, dole mu yi magana kan Mikel Merino. Lokacin da Merino yake zira waɗannan ƙwallaye, ka san wa nake tuna?
Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf, billahi lazi, saboda shi ne ya gama bayani cewa ai ba sa son Merino, su sun fi so a saka musu Ebere Eze kaza. Dadi ma na shiga wannan jirgin fa, ma na sauka tuntuni gaskiya. Wallahi na sauka saboda na gane Merino gwaska ne. Akwai tambayar da Nuruddin na jihar Taraba ya mun dangane da ɗan wasa Mikel Merino, yace menene dalilin da yasa Gyökeres in yana buga wannan gurbi na lamba ta da yake gwagwarmaya, shi kuma Merino idan an saka shi a wannan wurin sai kaga kawai na ta zira ƙwallaye raka? Dan a wannan kakan wasan yanzu haka Merino na da ƙwallaye 9 wa ƙasar Sifaniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. A shekara ta 2025 ɗin nan da muke, dan wasa Mikel Merino ya zira ƙwallaye 19 wa ƙasar Sifaniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Sai ka zauna ma ka tambayi kanka, wai shin taya ma aka yi Merino ya zama ɗan wasan tsakiya ba ɗan wasan gaba ba? Ba wani abu ba ne ba, ba wani abu ba ne, bari ka ji in maka bayani dala-dala. Maganar gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta san yadda take amfani da Mikel Merino a cikin wasanni da take fafata, saboda ba yau suka fara aiki tare da shi ba, shi kuma ba yau fara aiki tare da su ba gaba ɗaya. Sun riga sun saba, kuma yanayin yadda suke amfani da shi akwai bambanci 100%, saboda sun san shi ba lamba tara ba ne ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Maganar gaskiya kenan, shi ba wani ɗan ƙwallo ba ne da zaka kalle shi ka ce yana da zafin nama, yana da kuzari, zai ɗauki ƙwallo yanki ɗaya biyu ya shiga ya fita ya yi duk wasu abubuwa tare da zira ƙwallo da kuma ɗaga hankalin 'yan wasan baya cikin kwanciyar hankali. Amma maganar gaskiya shine ilimin Mikel Merino, kamar da na bayani wa Nuruddin, shine abin da yake taimakon sanga maka. Ka san ɗan ƙwallo mai ilimi daban yake da wani ɗan ƙwallo wanda yake saka dagaji a ta hauragi a ce sai an yi lallai lallai. Maganar gaskiya, idan ka lura ƙwallayen da ya zira ma, irin yadda ake samo shi a cikin waɗannan guraben, ka sani wallahi sai mai ilimi ne zai saka kansa a waɗannan guraren. Merino yana da ilimi wuce tunanin kan ga maka na ƙwallo. Za ka ji da turanci ana ce musu ne technical footballers, sun iya buga ƙwallon ne zunzurutun da kuma da ƙwaƙwalwansu suke buga ta. 'Yan ƙasar Sifani, 'yan wasan tsakiya na ƙasar Sifani kamar Mikel Oyarzabal, kaga Oyarzabal ba nan ba tara ba ne, amma kuma in ka ga rawar da yake taka zaka gamsu cewar wannan ɗan ƙwallo ya iya zunzurutun ƙwallon gaba ki ɗaya. Kalli ƙwallon da ya sha, ƙwallo na biyu ta ya ma aka yi Declan Rice ya samo shi a wannan wurin ma tambaya ne wanda tabbas dole a ba da ansan ta wata rana. Amma kuma shi Merino ya aka shiga wannan wurin kuma shi ba lamba tara ba ne. Ilimi ne, ba wani abu ba, zance ne kawai, abu ne mai sauƙi, ilimi ne kawai shikenan, magana ya riga da ya kare. Yana da ilimi 100%. Sai zaka ji ko masu horaswa da suka aiki tare da shi suna zuga shi, za su ce maka Mikel Merino ɗan ƙwallo ne wanda kowa zai so same shi a cikin tawagarsa. Ka gani dai kamar wani ogan mu zai ce maka ai Merino a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya ne kaɗai ba zai bi ƙwallo ba, nan za a ce maka bai iya ta ba. Yawa, dan mu ba ruwan mu dama. Amma kuma a Turai duk ƙungiyar da zai je zai buga wasa cikin kwanciyar hankali, saboda akwai ta a kane kawai, tana nan a cikin kansa, lissafa take. Yawa, yana da lissafin a cikin kansa yadda zai abubuwa, shikenan. Gyökeres kuma ka sani dan dagaji ne, ai ta dambe ne, ana ta kururu, ana ta fafutuka a ciki ne aikin sa. Shi kuma wannan ba ruwansa, zai je ya jira ku gama hauragiyar ku kawai, sai dai shiga wajen da za a bashi ƙwallo, shikenan sai buga sha. Ilimi kenan. Yawa, kamar wani bayani da gani wani ta jawabi kan dan wasa a menene sunansa, Rabiu Ali na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. Tun daga farkon bayanin nasa da naji yana bayanin bambancin 'yan wasan Najeriya da Rabiu Ali, kafin ma ya ƙara kammala faɗan sunan Rabiu Ali nace ilimi ne, wala ilimi ne kawai. To abin da Merino yake da shi kenan. Karka ce yana ba da misalin Merino da shi da Rabiu Ali, a'a, misali kawai nake baka saboda ilimin ƙwallo abu ne na musamman. Ya Mikel Merino ko shekara 60 zai buga ƙwallo, saboda ilimin tana nan a cikin kansa, ya riga ya santa kuma ya iya ta. Shine kawai bayani. Shi ba zai wahala ba, ba zai wani ba wani hanzari ba gudu, kawai zai san yadda zai san kansa a matakin da zai samu ƙwallon ne zira ta raga, saboda shi yana jin ƙanshin cewa ƙwallon za ta kasance a wuri kaza, ko kuma a bari shi ganin wajen, na san wannan idan ya gani zai bani ƙwallo, Leandro Trossard ne, sai a saro masa. Iyawa ne, ba wani abu ba, wallahi iyawa ne kawai. Arsenal ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Slavia Praha, abin da muke tsammani kenan. A ta zaɓi tawagar 'yan wasa mai ɗumi ƙwarai da gaske sun taka rawa a wannan kara, duk da cewa yana shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland a ƙarshen makon nan tun a ranar Asabar, kamar da bayanai suka tabbatar. Gashi Arteta ya jinjina Mikel Merino shi da kansa, inda ya bayyana cewa tabbas Mikel Merino ɗan wasa ne mai amfani, kuma suna jin daɗin aiki tare da shi a cikin sansanin wannan ƙungiya, kamar da mai horo sun yi bayyana. Gashi matashin ɗan wasan ƙungiyar shi ma Max Dowman ya kafa tarihi, inda ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru a tarihin gasar cin kofin zakaru da ya murza leda a wannan gasa, inda ya murza leda yana shekara 15 da kwanaki 308, inda ya zarce ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund da Yusuf Makoko, wanda ya murza leda shi ma yana shekara 16 a wannan tarihi na gasar ta cin kofin zakaru. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance sosai mako, za mu jira mu gani, amma dai Arsenal akwai rikici gaskiya a gaban al'umma annabi.
Kai dai mu jira kawai mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kaga bayan sun dangana har birnin Paris ta ƙasar Faransa sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Babana bayan suna ci da wuta fa. Kan bayan yana ci da wuta gaskiya. Wannan su Luis Diaz din nasu masifa ne ga maka, in baka shirya ba kar ma kai fatan ka tunkare su. To karawar Arsenal na gaba a gasar cin kofin zakaru, Vincent Kompany tawagar 'yan wasansa na Bayern Munich za su dangana filin wasa na Emirates domin tunkarar wannan wasan. Bar zancen, in lokacin magana akan wasan za mu yi shi. Yanzu kaga waɗannan 'yan wasan gaban mutum uku sun zura ƙwallo 56 yanzu a tsakaninsu. Mu bar zancen, mu dangana wasanni da ake shirin murza a ranar wato Laraban nan a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Karfe 6:45 Pafos da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal. A daidai wannan lokaci Qarabag da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, yayin da ƙarfe 9 City da Borussia Dortmund, Newcastle United da Athletic Club, Ajax da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray, sai Club Brugge da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, Benfica da Bayer Leverkusen, sai karawar Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Kairat Almaty, yayin da akwai wasa tsakanin Marseille da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta. Jerin wasanni kenan da za a murza a gasar zakaru ta nahiyar Turai a ranar wato Laraban nan, kamar yadda bayanai suka tabbatar, wasanni zagaye na huɗu a wannan gasa na cin kofin zakaru. Kai dai wani abun ma kawai a batta. Bari mu dubi waɗannan jerin wasanni guda uku: Qarabag da Chelsea, Manchester City da Borussia Dortmund, Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge, kafin mu dubi kalaman Cristiano Ronaldo, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Manchester United, Juventus da wato a halin yanzu da yake murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr. To shikenan, Qarabag za ta karɓa kuncin Chelsea ƙarfe 6:45. To wannan wasa wasa ne da za ka yi tsammani akan takarda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta samu nasara a cikin wannan wasa ba tare da ma ta buga hankalinta ko ta yi gumi ko na minti guda ba gaskiya. Za su samu nasara wasan su na uku a jere a gasar cin kofin zakaru tun rashin nasara da suka yi a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Daga nan kasan sun farfaɗo, sun tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica, sun doke tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Jose Mourinho. Bayan Jose Mourinho sun kama Ajax, sun musu dukan sakwara ƙwarai da gaske da wankan jigo har da cibiyar kamar yadda ka sani a wannan wasa da suka fafata. Kaga sun doke waɗannan ƙungiyoyin gabaki ɗaya. Qarabag kuma yanzu za ta karɓa kuncin Chelsea. Wasa ne da na gaya maka akan takarda za ka yi tsammanin Chelsea ta yi nasara a cikinsa. Amma al'amarin Chelsea, alajin Allah, baka isa ka ci komai ba sai an buga, saboda yara ne. Yaro kuma babu irin yarintar da ba zai iya maka ba a lokacin da ya ga dama, ina ga maka. Billahi lazi to shine. A to bari dai mu jira mu gani, tunda ita ma Qarabag ɗin ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci ba wai tana gwagwarmaya ba ne a gasar ta cin kofin zakaru gaskiya. Sun lashe wasanni biyu cikin uku da suka fafata ba. Kwarai ku da gaske sun doke Benfica, su ma sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Copenhagen, duk dai a yunkurin su na ganin sun samu ƙwarin gwiwa ci gaba da tunkarar wasanni a gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu. Gashi Chelsea tana yaƙi ne na ganin ta samu nasarar ta na farko a wajen gida a wannan kakan wasan a gasar cin kofin zakaru. Kasan kowace ƙungiya yaƙin ta shine ta dage ta shiga akalla cikin jerin kungiyoyi takwas na farko ko wani shida na farko hakan nan a yunkurin su na ganin ba su samu ƙarin wasa ba a ƙarshen wasannin rukuni a wannan gasa na cin kofin zakaru. To Chelsea shi yasa samun nasara a wannan wasa yana da matuƙar muhimmanci a gare ta. Tunda tana da ɗan wasa masu nagarta da za su kama ta wannan nasara ba, a akwai su. A gaskiya akwai su cikin kwanciyar hankali wanda za su tashi tsaye domin ganin cewa sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Garba tare da ɗiban maki, da mun ganin cewa a ƙarshe sun shiga akalla cikin jerin ƙungiyoyi shida na farkon nan kafin a fafata sauran wasanni. Ƙwarai kuwa maki ne wanda zai taimaka musu 100% a yunkurinsu na ganin sun tsallake wannan ƙarin wasa da kowa baya so a gasar cikin kofin zakaru ko shakka babu. Chelsea akwai nagartun 'yan wasa na ga maka da za su iya ba da abin da ake buƙata. Duk da mai horaswa Enzo Maresca ya tabbatar da cewa babu ɗan wasansa na gaba Pedro Neto wanda zai rasa wannan kara, inda ya tabbatar da cewa sai karawansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ƙarshen mako a nan ne wannan ɗan wasa zai dawo. Amma kuma ya tabbatar da cewa Liam Delap ya dawo, kuma ɗan ƙwallo ne shi mai muhimmanci a cikin sansanin ƙungiyar wanda zai ci gaba da tallafa Chelsea a yankin su na ganin sun lashe kofuna wannan kakan wasan. Duk da na ga wani ɗan Chelsea na bayani ke cewa wai ba a taɓa ƙarƙare kakan wasa tun da mai horaswa Enzo Maresca ya fara horas da 'yan wasa ba, bai karkare kakan wasa da kofuna ba. Na ci wasu kofuna yake ci. Ya lashe gasar cin kofin Championship ne ba kakarsa ta farko. Kaka ta biyu ba ya samu nasarar lashe gasar cin kofin Club World Cup, sai Conference League. A duk wasu kofuna ne wanda kawai ana buga su bi ta can. Ya ci gasar zakaru mana in ya isa, ko ya lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wannan ne idan ka lashe ta an san kai gwaska ne. Shi yasa dole kawai a dinga sun koyar da kai idan su Pep Guardiola suka zo wucewa.
Saboda su gwaskaye ne. Pep ba wai ya lashe gasar ajin Premier ba, ya lashe ne, ƙara lashewa, ya ƙara lashewa. In ya lashe gasar ajin Premier sau huɗu a jere ma shi kan tsabaragen masifa. To abin da ake so kenan. Kwarai kuwa. Amma fa tabbas na ga maka wannan akan takarda dama ce mai kyau ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta kwashi cikakkun maki uku da ƙara saka kanta a mataki mai kyau a wannan teburi domin yaƙin su na ganin sun dangana zagaye na gaba a wannan gasa ba tare da samun ƙarin wasanni ba a wannan gasa na cin kofin zakaru. To Abubakar Umar yan kanki da mutanen sa dai ba san kwana biyu ma ina suka shiga ba, ko suna nan ko ba sa nan uku. Ko da ke al'amarin Chelsea ne dai wani lokaci in ana sallah ma sai an haɗa da salati gaskiya. A cikin sallah ba dole ka ci salati in kai dan Chelsea ne. Kamar yadda Malam Tijjani faɗa ce jarabawa ce dama. Yau saboda yau in kun ci ma gobe kana nazarin wai da suwa ma za ku buga ya al'amarin zai kasance. To Abubakar Umar yan kanki kenan. To shine dai za mu jira mu gani. Kai dai yanzu mu rabu da lamarin Chelsea karaba ne fa da Nabi ba sai an yi wani dogon jawabi ba. Mu dubi City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a daidai wannan lokaci. Manchester City da makin ta 7 za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a filin wasa na Etihad. Nake to wannan ma kawai a ce Erling Haaland zai saka san Haaland tun da ya bar Dortmund duk haɗuwa ya sha su. Yadda ka san wani aljani haka kullum balle lokacin ma bai zama maye kamar yadda ya zama yanzu ba. Za su zo su tunkare shi yanzu nan na gama. To shine dai City ba hankalin sa kwance a gasar cin kofin zakaru. Kunnen doki kaɗai suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco. Bayan nan sun doke Napoli a gidansu Etihad, sun kuma dangana filin wasa na La Ceramica sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal kamar yadda ka sani. To shi yasa nace maka hankalinsu a kwance yake, babu ma ruwansu, makin su 7. Gashi Erling Haaland yana ta zira ƙwallo cikin kwanciyar hankali. Amma ka san abin da ya bani mamaki? A cikin jerin ƙungiyoyi kamar yadda alƙalamin ƙididdiga suka tabbatar, waɗanda suke cikin jerin ƙungiyoyi 12 na farko a wannan teburi kafin a fara fafata wasanni a wannan zagaye, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ita kaɗai ce ƙungiyar da tafi kowa ƙarancin ƙwallaye a ragar abokan kara. Billahi lazi, ƙwallo 6 kacal suka zira. Kuma sai da lissafa na gani, nace Monaco sun zira ƙwallo 2. Karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Napoli ƙwallo 2, Villarreal ƙwallo 2. Ka ƙwalla 6 kenan gaba ki ɗaya. Nace wallahi haka zance yake kuma. To shine dai Erling Haaland baya zira ƙwallaye da dama a gasar cin kofin zakaru, shi yasa lissafin nasu bai tsayi ba. Kaga a gasar ajin Premier da yake yana ci da yawa lissafin yayi tsayi, wanda su ne ƙungiyar da suka fi kowa zira ƙwallo a gasar cin kofin ajin Premier ta ƙasar Ingila yanzu haka. Yace amma gasar cin kofin zakarun ma dai lokaci ne. Haaland kan ai ba mutum ba ne. Damuwarsa kawai ya gazare ne shi kawai ya zira ƙwallo a raga shine inda damuwarsa take a daidai wannan lokaci, ka sani yayi. To haka shi yake kawai ba ruwansa idansa idan sare. Lokaci ne ku jira yawa zai zo ya zira, zai zo ci har sai ya gaji ma. Wato zai zo ci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a tarihi bata taɓa fafata wasa a gida Borussia Dortmund ta doke ta ba. Duk da cewa yanzu haka Dortmund tana kan ganiyarta a gasar cin kofin zakaru kamar yadda bayanai suka tabbatar, inda ƙungiyar ta Borussia Dortmund wasanta na farko ta zira ƙwallo 4, 4-4 da suka tashi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus. Wasanta na biyu ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica kamar yadda bayanai suka tabbatar da 4-1, yayin da wasanta na uku ta samu nasarar da 4-2. Abinda bayanai suka tabbatar kenan, kaga duk wasa sai ta zira ƙwallo 4 kenan. Nace to ba gaskiya Niko Kovac ya shirya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan wasan ko shakka babu. Eh a sosai sun shirya gaskiya. Sun shirya. Yau sun shirya ko shakka babu, tun daga shi ruwan ƙwalla kawai suke a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Amma kuma kuskuren da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund za su yi shine su yaƙi wuta da wuta, su yaƙi Erling Haaland da wuta, saboda shi ma wuta ne. To anan za su samu matsala gaskiya. Tun da gashi su City da yake su ne suka fi ƙarancin ƙwallaye, su kuma ƙungiyar ta Borussia Dortmund a gasar ta cin kofin zakaru ma kafin fara fafata wasannin wannan zagaye suna kan ne a mataki na biyu a yawan zira ƙwallaye wannan gasa, inda suke da ƙwallaye 12. Bayan ne kawai kafin tunkarar PSG take da ƙwallaye 13 kuma ta zira ƙwallo ɗaya ne kacal tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund kamar da bayanai suka tabbatar. Yace to ba akwai aiki gaskiya. City sai ta zage dantse. City sai ta jajirce 100% kafin ta samu abin da take buƙata cikin wannan wasan. Sosai ma kuwa, saboda gashi dai alƙalamin ƙididdiga sun nuna lissafin sai an yi da gaske ƙwarai kuwa. To Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City bayanai sun tabbatar da cewa hutu ya ba 'yan wasansa ɗan duniya. Ba su yi atisaye ba. A shirye-shiryen su na tunkarar Borussia Dortmund a ranar Talata ba su yi atisaye ba. Ba su yi atisaye ba. Pep ya ce ba wannan zance na maganin atisaye sai ranar Laraba da safe, ce ranar wasa da safe za su yi atisayen su. Babu ma abin da ya dame su a daidai wannan lokaci, saboda ya bayyana cewa karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth ya kasance wasa ne da ya buƙaci abubuwa da dama tattare da su, musamman ɓangaren kuzari. Abinda mai horo sun bayyana ke ce shi yasa ba kowa hutu, yake kowa ji gida shakata ya dan huta Kafin kuma su yi nazarin yadda za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Borussia Dortmund a wannan gasa na cin kofin zakaru. Duk da a ƙa'idojin hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai UEFA, ana tsammanin a kodayaushe ana gobe wasa za ka tura faifan bidiyo na atisayen da ƙungiyar ka ta yi. To, su dai City an bayyana cewa faifan bidiyon da suka tura na atisayen ranar Litinin ne. Kuma ita hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai UEFA ba ta da wani ƙorafi bayan sun gaya musu cewa wannan atisaye na ranar Litinin ne, Pep ya ba da hutu a ranar Talata. Sun ce ba damuwa. Wannan ma ya wadatar kuma ya ishe su, magana ya riga da ya ƙare. Nace shikenan. Ba wani ƙorafi, shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Amma kuma in ba ku yi nasara akan Borussia Dortmund ba, ka sani dole ne manema labarai su fito su ce ai hutun da Pep ya bayar ne. Kai ka san halin mutanen bai. Za su ce a ga ranar wasa mutum ya ba da hutu kan dama mai yake tsammani. Allah kyauta. Shine ko abin da za mu ce dangane da al'amarin City idan har lissafi ya kwaɓe musu. Idan kuma bai kwaɓe ba, kaga shikenan. Buƙatar su ta biya, hankalin su a kwance, babu wani zance da ya wuce su tattare nasu nasu su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund su kuma samu nasarar tsallakewa tare da maki su uku cikin kwanciyar hankali. Sai dai mu dangana birnin Barcelona yanzu kafin mu yi maganar Cristiano Ronaldo. Tuni dai tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bayan atisayensu a birnin Barcelona sun riga sun dangana ƙasar Belgium a halin yanzu a shirinsu na tunkarar wasa da za su murza da Club Brugge a wannan gasa na cin kofin zakaru. Club Brugge dai tana mataki na biyu a teburin gasar cin kofin League ɗinsu na cikin gida, musamman bayan nasarar da suka samu da ci ɗaya tak mai ban haushi akan abokan karawansu a ƙarshen makon da ya gabata, inda suka kwashi maki 3, tazaran maki 3 tsakaninsu kuma da ƙungiyar da ke saman teburi a wannan gasa kamar da bayanai suka tabbatar. Sun samu nasarori a wasanni uku a jere kamar da rahotannin suka bayyana tun lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ta musu sirsin lani ta kuma duke su da ci 3-0. Shine bayanin kawai. Shine bayani. To yanzu Barcelona a daidai wannan gabar za ta shiga wannan wasa ne tare da kwanciyar hankali da kuma ƙwarin gwiwar sun da matakin nasara bayan doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Gashi wasan su na gaba za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, don haka dole ne su dage domin ganin cewa sun ɗauki sakamako a cikin wannan karawa. Dole ne. Kai hasali ba wannan har kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo dole ne Barcelona ta dage domin ganin cewa a ƙarshe me ya faru, ta samu ta kwashi cikakkun maki 3 ta kuma sa kanta a mataki mai kyau a daidai lokacin da ake shirin tafiya hutun wasannin ƙasashe a daidai wannan gabar. Ka san me damuwa na halin yanzu shine, shin Barcelona za ta iya mai da martani tare da tafiyar da wasa ta hanyar da ya dace ba tare da Pedri ba? Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche ya kashe min ƙwarin gwiwa na ba. Dan na gane akwai matsala kan al'amarin Frenkie de Jong da akwai alamomin tambaya. Amma kuma wani lokaci sai ka sanya alamar tambaya ne kafin ɗan wasa ya nuna abin da yake ɗauke da shi tare da nuna maka kuzari da kuma abin da ya iya. Shine nace to Allah ya sa Frenkie de Jong ya yanke hukuncin fara nuna abin da ya iya daga wannan kara. Saboda idan ba haka ba akwai damuwa. Akwai damuwa 100% na ga maka. Babu ɗan wasa Pedri shikenan lissafi ya kwaɓe. To yanzu dai za mu jira mu gani fara daga wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge. Amma fa maganan gaskiya shine Club Brugge ko da me suka zo an fi su a halin yanzu, tunda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙungiya ce wacce tana da nagartan ƴan wasa, kuma nagartan ƴan wasan ya kamata a ce zai iya kawo mata sakamako daga cikin wannan kara. Shi ne kawai zancen. Menene wani mai suna abin Club Brugge da Allah da Annabi? Ko a garin da na haɗa ƙungiya sai sun doki Club Brugge na gama. Ni ne ba. A to shine dai. Hansi Flick mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewa tabbas gaskiya ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Club Brugge tana da 'yan wasa masu tsayi wanda tabbas za su ba da matsala wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kamar da mai horar sun yi bayyana. Yace 'yan wasan suna da hatsari a cikin iska. Dan haka dole ne wasan zai yi dumi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kuma 'yan wasansa dole sai sun jajirce. Duba da cewar wannan filin wasa wato wannan filin wasa na ƙungiyar ta wato menene sunansu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge ya kasance fili ne da yake ba da ƙalubale wa mutane a duk lokacin da suka dangana wannan filin wasa. Yasa shi ma Flick ya tabbatar da cewa wasan zai ba da wahala a ƙungiyarsa, don haka dole su jajirce. Flick shi da kansa ya bayyana cewa baka isa ka alakanta tawagar Barcelona wannan kakan da tawagar Barcelona kakan wasan da ta gabata ba. Shi da kansa ya bayyana cewa suna da raunuka da dama yanzu haka a cikin jerin 'yan wasansu na gaba, amma suna ƙoƙarin dawowa. Ya bayyana Lewandowski, Rafinha da shi da ɗan wasa Lamine Yamal, ce Yamal da shi da Lewandowski sun dawo tun da Lewandowski tare da Flick suka gana da manema labarai. Mutum ɗaya bai da ba shine ɗan wasa Rafinha, wanda rahotanni sun bayyana cewa da yiwuwar shi ma yana iya kasancewa a shirin domin tunkarar karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo a cikin rahotanni. Na ce to fa in ya kasance ku tabbas babbar ci gaba ne ga mai horaswa Hansi Flick. Dan rahotanni sun bayyana cewa yanzu babu abin da Flick ya fi damuwa da shi a cikin sansanin Barcelona sai raunin ɗan wasa wato Rafinha.
Saboda suna ganin Rafinha ɗan ƙwallo ne mai mahimmanci wanda ya kasance ya nuna mahimmancinsa kakan wasan da ta gabata wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Inda ni na faɗa kuma sai ya ce a ai bana son Yamal ne, a'a ba kai. Ina ruwa na, gaskiya zan ga muku babu abin da ya dame ni. To shine dai shi dai dan wasa Rafinha kai tsaye karar a fili ya bayyana takaicin sa karar a fili dangane da rashin lashe kyautar Ballon d'Or da yi na shekara ta 2025 nan. Yace tabbas bai ji daɗi ba ko na minti guda. Shi dai a nasa ɓangare yake bai ji daɗi ba ko na minti guda. Kuma ya tabbatar da cewa babu wata matsala ko wata hamayya tsakaninsu da ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan gabar. Nace eh to ba matsala, tunda ka ce ba matsala ka shikenan. Rafinha bayyana cewa a duk lokacin da kai ƙoƙari ka sa jiki kai aiki tukuru ka samu kakan wasa mai inganci kamar wacce samu, tabbas kai da kanka za ka yi tsammanin cewa za ka kasance a cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa kamar da ya bayyana. Amma ya ce tabbas ya karɓi gurbinsa na biyar da aka sanya shi a jadawalin Ballon d'Or hannu biyu tare da girmamawa, amma ce ya yi tsammanin abu fiye da yadda ya samu a wannan biki da aka yi na ba da kyautar Ballon d'Or kamar da ɗan wasan ya bayyana. Yace yana fatan zai karkare tarihinsa na murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Abin da ya bayyana kenan. Tabbas abin da ɗan wasan ya bayyana kenan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan gabar. Nake to Rafinha nan mu muka zauna a nan muka yi ta jawabi, ya kamata a dubi lamarin sa aka ji. To ya iya, sai dai haƙuri kawai. An riga an wuce wajen, amma kakan da ta gabata Rafinha ya ball. Shi yasa yanzu haka shi karan kansa Flick yake buƙatar ɗan wasan ya dawo domin ya zo tallafa masa. Bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kai dai yanzu mu karkare ta a sansanin Manchester United, karawar United ashe ba sa gasar zakaru. To afuwan afuwan. Eh, bari mu dubi kalaman Ronaldo. Ka san akwai wani lissafi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta zo da shi wanda lissafi ne mai kyau gaskiya. Lissafi ne mai kyau dangane da al'amarin ɗan wasa Lisandro Martinez, ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Manchester United. So suke yi tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina su dangana domin fara shirye-shirye na atisaye da za su yi na tunkarar wasannin ƙasashe kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dan suna ganin idan ya zauna a gida a birnin Manchester kenan, 'yan wasa da dama na tawagar farko za su tafi wato ƙasashen su domin taka wasanni. Wasu kuma wanda suke wannan ƙungiya hankalinsu a kwance lafiyar su kalau za su tafi hutu na wasu 'yan kwanaki kafin su dawo. United tana ganin gwanda kawai ya dangana ya bi tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina su je su yi atisaye tare. Suna ganin wannan atisayen zai taimaka murmurewa da ɗan wasa Lisandro Martinez suke ƙoƙarin a halin yanzu domin ganin cewa ya da kan ganiyarsa ya kuma shiga matakin murzali da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United din a daidai wannan lokaci. Lissafi ne mai kyau gaskiya, lissafi ne mai kyau, abu ne mai kyau. To Cristiano Ronaldo, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ya bayyana cewa a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba ta da wani fasali, ba ta da wani salo, ba ta ɗauki wani hanya na gaskiya ba a daidai wannan lokaci kamar da tsohon ɗan wasan ya bayyana. Ya ce yana fatan haka zai canja a shekaru masu zuwa, saboda yana ganin Manchester United a matsayin ƙungiya wanda take ɗauke da irin waɗannan ababen. Ya ce United ƙungiya ce wacce a shekaru 100 da suka gabata tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi masu muhimmanci a duniyar ƙwallon ƙafa kamar yadda kaftin ɗin ƙungiyar na ƙasar Portugal ya bayyana. Ya ce kalaman haka suke kaftin. Ƙwarai ku da gaske Ronaldo ya bayyana cewa har yanzu Man U tana zuciyarsa. Abin da ya faɗa kenan. Yace yana son ƙungiyar har gobe, amma in an zo matakin faɗin gaskiya ya ce zai faɗi gaskiya. Yace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United yanzu haka ba ta mataki mai kyau ba kuma ta matakin da ake tsammanin ya kamata ce ta kasance. Ronaldo ya bayyana cewa matsalar ba wai 'yan wasan ƙungiyar ba ne ba kuma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ba ne. Nace to bayanin ka Ronaldo ya koma kan matakin bayani da kai na cewar ƙungiyar ba ta da fasali, ba ta da wani salo, ba ta da wani dabara da ta ɗauki hanya a halin yanzu na ganin ta gina wannan ƙungiya akai ko shakka babu. Ka gane lissafin ai, ban sani ba ko ka fahimci abin da Ronaldo yake ƙoƙarin faɗa halin yanzu. An tambaye shi dangane da Ruben Amorim, ka san akwai ganawar da suka yi shi da Piers Morgan, wanda a haka ainihin ganawar bata fito ba ne. Kawai iyakacin abin da aka samu ne jifa-jifa daga cikin abin da suke sako a hankali hankali. Shine abin da aka samu duka waɗannan bayanan da Cristiano Ronaldo ya. An tambayi Ronaldo dangane da Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya bayyana cewa kai Ruben Amorim bai isa yi aikin abin al'ajabi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Yake bai isa ba. Ba bai isa yi wannan ba ko da minti guda. Ronaldo ya bayyana cewa har a cikin 'yan wasan makaran kansa ba kowane ɗan wasa ba ne ya fahimci menene buga wasa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Yace akwai da yawa daga cikin su wanda tabbas 'yan wasa ne masu kyau, amma kuma 'yan kaɗan daga cikin su ne suka fahimci menene buga wasa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kamar yadda Ronaldo ya bayyana. Ronaldo ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ba za ta lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila ba a wannan kakan wasan. Yace to ba Ronaldo dai ya shiga ya fita, Ya yi bayanai wanda dole ne su so su zuciyar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a daidai wannan gaba. Amma gaskiya faɗa. Gaskiya faɗa, in har gaskiyar muke so mu faɗa. Duka mu mun sani Man U ba za ta yi lashe gasar ajin Premier wannan kakan wasan ba. In ma mun yadda za su lashe karawansu da Nottingham Forest, ya ga mana bayani cewa wannan bayani ba gaskiya ba ne. Kwarai ku da gaske, ko maganar da 'yan wasa dukan mun zauna mun yi korafi a kansu. Masu shirin wasanni sun yi, magoya bayan ƙungiyar har gobe suna korafi dangane da wasu daga cikin 'yan wasan ƙungiyar. Wani zai ce maka ai ba sa sa zuciya. To zuciyar shine abin da Ronaldo yake magana na cewar 'yan wasan ba kowa ba ne ya fahimci ma menene buga ƙwallo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Duk da wani lokaci ina ganin Ronaldo yana da matsala. Saboda menene? Saboda bayanin shine shi yana ganin zuciya irin nasa yake tsammanin kowa ya dinga buga ƙwallo da shi. Kuma kowa ba Ronaldo ba ne, amma kuma wannan bayanin nasa akwai gaskiya ciki, saboda akwai matakin da za a kai wanda lallai lallai dole ne ka taka rawa a wani mataki domin ka kare bajin da ke gaban riganka. Magana ta gaskiya kenan. Cristiano Ronaldo bai dasa aya a nan ba. Ya ci gaba da bayanai 100% in muka tsallake sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya bayyana cewa yana kallon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wasannin da suke fafata. Yake baya kallon su a matsayin abokan hamayya, baya kallon su a matsayin abokan adawa kamar yadda Ronaldo ya bayyana. Amma ya bayyana cewa tabbas a shekarun baya ya zo dab da sau sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din, shi yasa yake goyon bayan su kuma yana taya su murna a duk lokacin da suka murza wasa suka samu nasara, kamar yadda kaftin ɗin ƙungiyar ta ƙasar Portugal ya bayyana a daidai wannan lokaci. Yace to shikenan, akalla ya faɗi abu mai kyau akan Arsenal. Arsenal ga naku ku karɓa. Yanzu bari mu ɗauke bayanai da suka shafi maganan ƙungiyoyi mu koma ɓangaren ƙungiyoyin ƙasashe, zancen gasar cin kofin duniya. Na san da yawa daga cikin mutane suna jiran yi wannan zance ne, kuma gashi na iso kansa a halin yanzu. Dan gasar ni kuma na a tsare yake. Sai na gama da ƙungiyoyin da ya magana, sai zo yi maganar ƙungiyoyin ƙasashen, sai kuma a yi maganar rayuwarsa gabaki ɗaya. Cristiano Ronaldo ya bayyana cewa yanzu haka lashe gasar cin kofin duniya ba mafarkinsa ba ne ba. Abin da ya bayyana ke nake wannan ma ba mafarkinsa ba ne ko na minti guda. Na ga mutane da dama suna ta da tsoffin kalamansa a shekara ta 2020 inda ya bayyana cewa yana da mafarkin lashe gasar cin kofin duniya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal a wancan lokacin. Shi kenan mafarkin bai taɓa canja ba. Maganar gaskiya, kai ma in har za a bincike ka kuma za ka faɗi gaskiya, za ka ce akwai lokacin da kake mafarkin yin abu kaza, amma kuma abin bai zo yayi ba, shikenan sai ka cire shi a cikin lissafin ka. Magana ya riga da ya ƙare. Sai ka mai da hankalinka akan yin wasu abubuwa, ka kuma yunƙuri na ganin ka samu wani mafarkin da zai zo zamto gaskiya. Magana ya riga da ya ƙare, shikenan cikin kwanciyar hankali. Shi yasa wani lokaci ba wai ka mai da hankali wajen kai hari akan kalaman da aka yi ba, kamar bayanin da ne akan kalaman Saliba ne, ka tsaya ka fahimci menene abin da mutum yake faɗa tukunna a mataki na farko kafin ka mayar masa da martani. Ronaldo ya bayyana cewa dai a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal, mutane waɗanda suke bayanin cewar gasar cin kofin duniya shine abin da yake tabbatar da ɗan ƙwallo fitacce ne ko ba fitacce ba ne, Ronaldo ya mai da martani a kansu. Tambaya yi ya ce kana so ya zama da cewar gasar cin kofin duniya ita kai wacce ya zama da cewar gasa ce da ake murza wasanni 6 zuwa 7, kuma gasa ce guda ita ta kasance abin da ta fassara tarihin ɗan ƙwallo domin ganin cewa ya zama fitaccen ɗan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa. Tambaya ne mai kyau fa. Gasa guda ɗaya tak, wasanni 6 zuwa 7 su ne za su fassara tarihin rayuwar ɗan ƙwallo a lokacin da yake fafata wasanni. Babu gaskiya cikin wannan zancen. Ƙwarai ku da gaske, in dai har gaskiyan ake so a faɗa ba kenan. In kuma gaskiya ake faɗa ba, shikenan sai a bar shi aka. Ronaldo shi da kansa yake babu adalci a wannan lamarin ko na minti guda. To sai ma kuwa Ronaldo ya bayyana cewa tabbas zai aure, kuma shekara ta 2026 shine lokacin da zai aure kamar yadda Ronaldo ya bayyana. Ya ce suna nan suna wannan shiri, kuma yana fatan cewa a lokacin da za su yi wannan aure shi da Georgina Cristiano Ronaldo, a wannan lokacin za su yi biki ne ba tare da kofin gasar cin kofin duniya kamar da ɗan wasan ya bayyana. Yawwa, bai karyata aniyar cewa yana son lashe gasar ba, amma ya ce baya cikin mafarkinsa. Shikenan abin sauƙi ke da shi cikin kwanciyar hankali. Kuma maganar da ya billahi lazi mutane da dama za su ce ai Ronaldo ba ɗan ƙwallo ba ne saboda bai lashe gasar cin kofin duniya ba. Wannan nufin ya lashe gasar cin kofin zai fassara tarihi ba. Kuma sa adalci ban har haka ne bayanin ka. Kwarai ku da gaske Ronaldo bai tsaya nan ba, tabbas ya ci gaba da bayani inda ya bayyana cewa tabbas ɗan wasa ne shi wanda yanzu haka yana nan yana nazari kan maganar jingine takalmansa na murzali da nan ba da jima ba zai jingine wannan takalma. Ya bayyana cewa tabbas ya shirya, kuma tabbas a wannan lokaci zai zub da hawaye saboda ba ƙaramin abu ba ne jingine takalma na murzali da kamar da Ronaldo ya bayyana. Ronaldo ya bayyana cewa komai a duniyar nan yana da ƙarshe ko shakka babu, haka ya faɗa. Eh, da lokaci ne da idan ya jingine takalmansa na murzali da zai mai da hankalinsa kan yin wasu ababe daban-daban. Ronaldo ya bayyana cewa ya daɗe da zama Biloniya na farko a duniyar ƙwallon ƙafa. Ɗan ƙwallo na farko kenan wanda ya taɓa zama ya samu kuɗaɗe maƙudai har biliyan, kamar yadda Ronaldo ya bayyana. Ya ce shekaru da dama da suka gabata ma ya zama wannan. Yace shine ɗan ƙwallo guda ɗaya kacal wanda ya zama biloniya a duniyar ƙwallon ƙafa kamar yadda ya bayyana. Yake tabbas lissafin haka yake ko shakka babu, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana, inda ya tabbatar da cewa zai ci gaba da yunƙuri ne a halin yanzu domin ganin cewa tabbas ya ci gaba da kashe kuɗaɗensa ta hanyar da ya dace. Ya ce abin da ya saya mafi tsada har yanzu a tarihin rayuwarsa shine jirgin da yake hawa. Jirginsa wanda yake da rubutun CR7 ɗin a jiki shine abu mafi tsada da ya taɓa saya da kuɗinsa. Yace abin kuma da ya fi so wanda ya saya da kuɗinsa ita ce motarsa Bugatti. Abin da ya faɗa kenan kawai. Yace amma yana da motoci, da aka tambaye shi motocinsa guda nawa, ya ce ba shi da tabbas, amma yana ga motocinsa dai sun kai guda 41, wanda yanzu baya ma jan su, kawai yana bincika ga suna nan ne shikenan, ya ga lafiyarsa kalau shikenan kawai. Kuɗin nan duk za mu yi su ba damuwa. Ronaldo, ka ci gaba da shagalinka, ka ji daɗin ka. Kai a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.